Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Shin ko ka san cewa WhatsApp ɗinka, hotunan wanda ake turo ma a WhatsApp ɗinka ba su da cikakken quality? Shin ko ka san cewa hotunan da ake turo ma a WhatsApp ɗinka ba ingantattu ba ne, masu haske, masu fresh, masu kyau ba? So idan kana lura, ka kasance kai mai irin lura ne, kana yawan kula da abubuwa, in ka duba za ka ga cewa in ka ɗau hoto a wayan abokinka ka ce ya turo ma zuwa wayanka ta WhatsApp, ba za ku yi through Xender ba. So idan za ka lura, wannan hoton wayan abokin naka, idan har ya turo ma ta WhatsApp, nashi ya fi quality, ya fi haske fiye da in ya turo ma a WhatsApp. Yana turo ma a WhatsApp, wannan hoton zai rage quality, za ka ga wannan hoton ya yi disi-disi. So yau zan nuna mana hanyar da zaka cire wannan abun kame da kai ma hoton da zarar ya turo ma kamar yadda yake a wayansa, ba zai sauya ba, zai fito ma fresh mai kyau ba tare da yayi disi-disi ba, ba tare da WhatsApp sun rage ma quality wannan hoton naka ba. So dan ganin wannan hanyar da zaka yi ka mai da a WhatsApp ɗinka ya koma fresh, WhatsApp ɗinka na fidda ma hoto mai kyau fresh ba tare da yana ma disi-disi ba, ya fidda ma hoto best quality. So ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. So kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka. So da farko dai zaka je ka nemo WhatsApp ɗinka wanda kake using da shi. So in ka je ka nemo WhatsApp ɗinka, abinda zaka yi, kana shigowa zaka zo ka taɓa yan layukan nan guda uku, waɗannan layukan guda uku na ɓangaren dama na sama. So kana taɓa wannan layukan guda uku, sai ka zo wajen da aka sa settings. So in ka je wajen settings, kana danna wajen settings, sai ka yi ƙasa. In kai ƙasa, sai ka je wajen nan da aka sa a store and data. So in ka je wajen store and data, sai kai ƙasa. In kai ƙasa, za ka ga wajen da aka sa a photo upload quality. So in ka je wajen photo upload quality, za ka gansa a auto recommended nan. So in ka gani a auto recommended, sai ka maida shi best quality. In ka duba, za ka ga an ce ma photo upload quality, best quality photo are long and can take long to send. Kaji shi hoto wanda yake best quality yana da tsayi, kuma zai ɗauke ka tsayi wajen sandawa, wajen kenan turawa. Hakan yana nufin cewa hoton yana da kyau sosai sosai da sosai, yana da nauyi ma wajen turawa, ya fi shi auto recommended nauyi wajen tafiya. Kafin ya fi auto recommended zai riga shi tafiya. Misali, in ka tura, in baka da isasshen data, shi auto recommended zai fi saurin tafiya akan shi best quality, saboda shi best quality in ya zo ma, zai zo ma ne fresh mai kyau ba tare da dis ba. To wannan ita ce hanyar da za ka yi. So kana yin haka, sai ka danna OK. Kana danna OK, in ka duba za ku ganin wajen ya koma best quality. So yanzu kenan, cikin ikon Allah, ka mai da WhatsApp ɗinka ya koma best quality. Daga yanzu za a turo ma hoto, zai wuya ba za a turo ma hoto ya zama a mai disis ba, zai wuya, ba zai yi ba ma, tunda har ka sa best quality. Hoton daga yanzu za a turo ma hoto a WhatsApp, zai kasance hoto ne mai a haske tar, kamar yacce wancan shi wanda ya turo ma a wayansa, kamar yadda yake a wayansa, haka zai zo wayanka mai kyau. So wannan dai shine hanyar da za ka yi a kame da hotonka a WhatsApp ya daina, a daina turo ma hoto mai dusu-dusu, mai duhu kenan, ana turo ma hoto fresh mai kyau. Wannan shine hanyar da za ka yi ka saita. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen tutorial ɗin nan na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So thank you.